Jama'a barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa matsalar da ke shafar bil'adama a Sudan ta Kudu ka iya yin muni yayin da ake shiga lokacin rani. Yayin da ake ci gaba da fafatawar ƙwace birnin Mosul, BBC ta samu shiga wani ƙauye mai hanyoyin ƙarƙashin ƙasa da mayaƙan IS suka gudu suka bari. Za mu ga yadda 'yan Afirka da ke rayuwa a Amurka suke ɗaukar zaɓen Amurkar da kuma yadda suke tunanin makomarsu za ta kasance. Gwamnan jihar Amadi a Sudan ta Kudu ya ce akalla yara 30 aka sace daga makarantunsu. Wata ƙungiyar 'yan tawaye da tsohon mataimakin shugaban ƙasar Riek Machar ke jagoranta ce ta sace su, in ji shi. Ya ce an ɗauki wasu daga cikin yaran da ba su wuce shekaru 11 ba a matsayin mayaƙa. A waje ɗaya kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa matsalar da ke shafar bil'adama a Sudan ta Kudun ka iya yin muni yayin da ƙasar ke shiga cikin lokacin rani. Mutane fiye da miliyan 3 ne rikici ya raba da mahallansu. Ga rahoton Haruna Shehu Marabar Jos.
Wani aiki ne mai tsada. Ana kai kayan abinci da magunguna da fetur ta sama a Sudan ta Kudu da ke fama da rikice-rikice. Taɓarɓarewar tsaro ta sa hanyoyin mota ba su biyuwa, kuma yayin da yawan mutanen da ke rasa mahallansu ke ƙaruwa, ma'aikatan kai ɗauki ba su da zaɓi illa jefa kayayyakin daga jiragen sama. A sansanin kare fararen hula na Bentiu, kai ɗan shekara 11 ya gudun mafaɗa ne a kudancin ƙasar bayan ya kwashe kwanaki yana ɓuya a fadama.
Akwai abubuwa da yawa da nake tunani a kansu. Na gudu na bar iyayena, ban sani ba ko suna raye ko sun mutu, saboda ana ci gaba da faɗa.
A Bentiu ne sansanin 'yan gudun hijira mafi girma a Sudan ta Kudu yake, inda ake da mutane fiye da 100,000, kuma adadin na ci gaba da ƙaruwa a kowace rana. Tasirin yaƙe-yaƙen ya fi taɓa waɗanda suke rayuwa ne a wajen sansanonin. Farashin kayan masarufi ya yi tashin goron zabi, kusan rabin ƙasar kuma na fama da ƙarancin abinci.
Babbar fargabarmu ita ce matsalar abincin za ta ta'azzara da rani. Hakan na nufin yara za su rasa abinci mai gina jiki, sannan 'ya'ya mata za su fuskanci cin zarafi. Mata da yara kuma za su yi rayuwa a fadamu domin tserewa faɗace-faɗace.
Yayin da buƙatar jin ƙai ke ƙaruwa, haka ma matsin lamba da rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ke fuskanta. Za a girke dakaru 4,000 na yanki a ƙasar, amma har yanzu ba a cimma yarjejeniya ba akan ko waɗanne ƙasashe ne za su ba da sojojin da kuma irin aikin da za su yi a ƙasar. Har yanzu dai makomar jaririyar ƙasar ba ta da tabbas, domin tana gab da faɗawa yaƙin basasa.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. An buɗe wani katafaren sansani a arewacin Iraki domin ya kwashe dubban ɗaruruwan mutanen da suka tsere daga Mosul. Dakarun Iraki na musamman sun ce sun fito da mutane fiye da 1,000 daga yankunan da ke bakin daga. Mayakan IS na kai harin ƙunar baƙin wake kan sojojin Iraki da na Kurdawa. Ga Bara'at Ibrahim ɗauke da ƙarin bayani.
Kiran sallah na tashi daga wani kwari a kusa da Mosul a wani masallacin da 'yan IS ke tafiyarwa. Har yanzu bakar tutarsa na tashi akan rufi. Dakarun Kurdawa sun ce akwai fararen hular da ba su ji ba ba su gani ba da suka makale. An kuma tilasta musu zama masu yin kariya ga IS.
Sun tattara iyalai da kuma 'yan gidaje, sun zagaye su. Don haka ne ba za mu iya buɗe wuta ko kuma jefa bama-bamai ta jiragen sama ba. Ba don haka ba, da mun karɓe ƙauyen cikin hanzari.
Akwai dai darasin da za a koya game da ƙwace Mosul a ƙauyukan da ke can gabashi. Waɗannan littafan za su iya zama tarkon nakiyoyi ko da Alƙur'ani mai girma ya kasance wani wuri daban. Ba mu ɗaga duwatsun don tantancewa ba. A cikin ɓaraguzai, gawar wani mayaƙin IS na kwance ba a rufe ta ba. Harin sama da Birtaniya da Amurka ke kaiwa muhimmin abu ne a wannan yaƙi. To amma Kurdawa sun ce abokan gabar mayaudara ne kuma suna jurewa. 'Yan IS sun soma laɓewa suna harbi a cikin tarkace. A cikin masallaci sun ɓoye buhunan ƙasa, ba mai ganin su. Ramin ya yi zurfi sosai, daga nan ƙasar ta fito. Mun shiga can ƙasan hanyar ƙarƙashin ƙasar. Waɗannan matakalai suna da santsi matuƙa. A wannan hanyar ƙarƙashin ƙasar, mayaƙan IS za su iya zama.
Su kuma yi yawo ba tare da fuskantar matsalar harin sama da kuma jirage marasa matuƙa da ke sintirin sa ido ba.
Well, this was the sleeping area.
Nan ne wurin kwanan ɗaya daga cikin mayaƙan. Akwai wutar lantarki.
An electricity supply.
Akwai kuma wasu abubuwan jin daɗin rayuwa. Akwai fankar da aka rubuta ayoyin Alkur'ani kanta. Masu ikirarin jihadi na fitowa daga cikin duhu don yi wa dakarun Iraki kwanton ɓauna. Wannan hanyar ƙarƙashin ƙasa ɗaya ce kawai a ƙauye guda. To ina kuma ga waɗanda ba a riga aka gano da ke ƙarƙashin titunan birnin Mosul ba.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An kwashe 'yanci rani kusan 700 da aka ceto daga jiragen ruwa a tekun Mediterranean zuwa wata tashar jiragen ruwa da ke birnin Catania da ke Sicily. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce mutane fiye da 3,500 ne suka mutu ko kuma suka ɓace a lokacin da suke ƙoƙarin ƙetarawa cikin tekun na Mediterranean daga arewacin Afirka a bana. Ma'aikatan ceto sun ce yara 'yan cirani kusan 100 ne da ba sa tare da wani babba ke fuskantar dare na biyu a filin Allah Ta'ala bayan rufe sansanin Calais da ke arewacin Faransa. An dai kwashe mutane fiye da 5,000 zuwa wasu cibiyoyin tun lokacin da aka soma aikin kwashe mutane daga sansanin a ranar Litinin. Amma an ga wasu yaran suna bacci a bakin titi a daren jiya, duk kuwa da kiraye-kirayen da ake na cewa a ba su fifiko. To Amurkawa za su zaɓi sabon shugaban ƙasarsu cikin ƙasa da makonni 2. Miliyoyin mutane ne kuma za su sa ido akan zaɓen a faɗin duniya. Yawan 'yan Afirka da ke zaune a Amurka ya ƙaru sosai dai a 'yan shekarun nan. Amma ba kasafai 'yan Afirka da ke cirani a ƙasar suke jurewa ko kuma sajewa cikin sauƙi ba, musamman idan aka zo batun alaƙarsu da Amurkawa 'yan asalin Afirka. Ga Habiba Adamu ɗauke da ƙarin bayani.
Kaɗe-kaɗen al'adun Afirka na da ƙarfi sosai a nan Texas. Tarin Amurkawa baƙar fata na ƙoƙarin ƙulla alaƙa da tushensu. A yanzu akwai 'yan Afirka fiye da 100,000 a Dallas. To amma ba kowanne yake jin ya samu karɓuwa ba.
Gwagwarmaya ce dai kamar koyaushe. Muna nan mun bar Afirka, muna ƙoƙarin sajewa. To amma ba a ɗaukar mu kamar 'yan Afirka a nan. Ana ɗaukar mu Amurkawa baƙaƙen fata. Idan ka shiga ɓangaren Amurkawa baƙaƙen fata kuma, to kai mai sayar da kai ne, ko kuma ka tashi daga zama ɗan Afirka baki ɗaya.
To amma duk da matsalar asali, 'yan Afirka mazauna Amurka sun ce yayin da zaɓe ke karatowa, batutuwan da suka dame su ɗaya suke da na sauran Amurkawa. Nangi ɗan Tanzania na ɗaya daga cikin 'yan Afirka da ba za su iya yin zaɓe ba, ko da yake yana auren wata Ba'amurkiya baƙar fata, Tamara. To amma bambancin al'adu bai taɓa haddasa wata matsala ba.
Suna ganin kamar 'yan Afirka sun ƙi jininsu, mu kuma muna ji kamar a zahiri ba ma son sanin su. Don haka kamar akwai wani gibi ne.
Akwai alamun waɗannan halayya na sauyawa yayin da shugaban Amurka baƙar fata na farko ke kusa da ƙarashe wa'adinsa a fadar White House. Akwai kuma fatan cewa ko ma ya lashe wannan zaɓe, dangantaka tsakanin baƙaƙen fatar Amurka da 'yan Afirka da ke zama a nan za ta ci gaba da bunƙasa.
To yanzu kuma sai wasanni. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Ingila FA ta tuhumi kocin Manchester United Jose Mourinho kan ikirarin da ya cewa zai yi wahala ga alƙalin wasa Anthony Taylor ya yi alƙalancin wasan da United ta yi da Liverpool. Bai dai dace manajoji su yi magana game da alƙalan wasa ba kafin wasannin. An baiwa Mourinho har zuwa ranar 31 ga watan Oktoba da ya mai da martani. An samu yamutsi bayan da West Ham ta samu nasara a kan Chelsea da ci 2-1 a gasar League Cup jiya Laraba. 'Yan sanda sun kama mutane bakwai a filin wasa a nan London. West Ham dai ta yi Allah wadai da abin da ya auku, sannan ta ce za ta haramta wa duk wani mai goyon bayan kulob ɗin da aka samu cikin rikicin zuwa kallon wasan su har abada. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. To masu sauraro da kuma masu kallon mu, ƙarshen shirin kenan. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.